Kana ɗalibin Turanci, amma idan ka je sayan abinci, mai shagon tana Turanci ne, baka san ma ya ka mata bayani da Turanci ba. Wannan shine a sauwaƙe yadda za ka yi bayani ga abin da kake so ka ci, ko kuma kai kana sayar da abinci ne amma baka san ya za ka tambaye mutane, "Ok, me kuke so, me za a kawo muku?" ba. To idan ba kai kake sayarwa ba, a'a, me nake so, baka san ya za ka yi ba, wannan bidiyon zai zamto maka mai sauƙi yadda za ka koyi hakan. Da aka ce restaurant, restaurant shine inda ake cin abinci, eating outside, cin abinci a waje. Da ka zo ka zauna a gurin cin abinci, sai mai sayar da abincin ya ce maka, "What do you want to order? What do you want to order?" Hakan yana nufin me kake so ka ci? What do you want to order? Me kake so ka ci? Tambayan ka yake yi. To kaddara kai kana so ka ci shinkafa ne da kaza, sai ka ce, "I want rice and chicken. I want rice and chicken." Kai tsaye sai ka ce mishi, ina son shinkafa da kuma kaza. I want rice and chicken. Ina son shinkafa da kuma kaza. Da ka zauna sai ka tuna, kuna da wani abu mai sanyi? Ma'ana kamar abu na sha kenan. Kana so ka tambaye shi da Turanci, yadda za ka yi shine, "Is there cold drinks? Is there cold drinks?" Wai shin akwai wani abu mai sanyi na sha kuwa? Kuna sayar da wani abu mai sanyi na sha? Is there cold drinks? Shin akwai wani abu mai sanyi na sha? Sai mai sayar da wannan abincin sai ya ce maka, "Yes, there is." Ma'ana eh akwai, eh akwai wani abu mai sanyi na sha. Yes, there is. Eh, akwai wani abu mai sanyi na sha. Are we together now? To lokacin da ka zauna aka kawo maka abinci ka ci, sai ka ji yayi daɗi. Kana so ka yabe su akan cewa gaskiya abincin ku yayi daɗi. Ya za ka faɗa? Sai ka ce, "The food is delicious. The food is delicious." A abincin yayi daɗi sosai. Gaskiya abincin yayi daɗi sosai. Sai masu sayarwa su ce maka, "Yes, very sweet." Eh, gaskiya akwai daɗi. Eh, gaskiya akwai daɗi. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba.